Ƙurungus ta faru ta ƙare, wai an yi wa mai dami ɗaya sata. A yanzu haka maganar da ake yi, gwamnan jihar Bauchi, Sanata Bala Abdulkadir Muhammad, wanda kuma shine shugaban ƙungiyar gwamnonin jam'iyyar PDP ta Najeriya, ya kusa kammala shirinsa na sauya sheƙa daga jam'iyyarsa ta PDP zuwa jam'iyya mai mulki ta jam'iyyar APC. Kamar yadda jaridar This Day ta rawaito, ta ce a wannan makon da za mu shiga ake sa ran gwamnan na Bauchi zai sauya shekar zuwa jam'iyyar APC. To amma fa akwai wasu sharuɗa masu tsauri da aka gindaya masa, waɗanda su ne ma suka jawo cikas na har yanzu bai sauya shekar ba. Kamar yadda jaridar ta This Day ta rawaito, ta ce ta tattauna da majiyoyi kuma sahihai masu dama wanda suka tabbatar mata da wannan labarin. A cewar jaridar, tuni gwamnan na Bauchi, Sanata Bala Abdulkadir Muhammad, ya gana da Tinubu da kuma shugabancin jam'iyyar ta APC, inda ya bayyana musu aniyarsa na tarewa zuwa jam'iyyar daga jam'iyyarsa ta PDP. Ɗaya daga cikin majiyoyin da suka shaida wa jaridar ta This Day ya shaida ma jaridar cewa sauya shekar tasa daga jam'iyyar PDP zuwa jam'iyyar APC fa baya rasa nasaba da takun tsaka da gwamnan yake yi da gwamnatin tarayya na yadda hukumar EFCC ta tsare masa kwamishinan kuɗi Dr. Yakubu Adamu kan zargin cewa yana ɗaukar nauyin ta'addanci da kuma sama da faɗi da wasu kuɗaɗe wanda suka kai har naira biliyan 4 da miliyan 600. Majiyar ta ce domin gwamnan ya sama wa kansa sauƙi da kuma kwamishin nasa sauƙi, ya ga babu wata hanya mafi sauƙi kawai gara ya shige jam'iyyar ta APC. To amma sai dai jam'iyyar ta APC samsam bata rufe kofanta, bata hana shi kuma shiga cikinta ba. Amma kuma ta gindaya wasu sharuɗa masu tsauri. Jaridar ta ce a ganawar da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi da gwamnan, ya amince shiga jam'iyyar APC, amma ya faɗa masa ƙarara abu ne mai wahala ya zamana shine jigo, shine uba a jam'iyyar APC a jihar ta Bauchi. Kenan dai ba kamar yadda yake faruwa a wasu jihohi ba, da zarar gwamna ya koma jam'iyyar APC ya zama shine mai wuƙa da nama a jam'iyyar ta APC. Amma a wannan kes na Bauchi, shugaban ƙasan ƙarara ya faɗa wa gwamnan cewa ba zai yiwu ya zama shine mai wuƙa da nama a jam'iyyar ta APC a jihar Bauchi ba. A cewar jaridar, shugaban ƙasan Bola Ahmed Tinubu ya faɗa wa gwamnan na Bauchi cewa eh, za a iya bashi automatic ticket na takarar sanata a Bauchi ta Kudu, amma kuma ba shi ne zai zaɓi wanda zai gaje shi ba. So majiyar ta shaida wa jaridar ta This Day ƙarara shugaban ƙasa ya bayyana wa shi gwamna Bala Abdulkadir haka, wanda hakan ya sa shi gwamnan ya sa shi a tsaka mai wuya. Baya ga wannan sharaɗi mai tsauri, an kuma sake gindaya masa wata sharaɗi mai tsauri kamar yadda jaridar ta rawaito, na cewa lallai ya je ba wa ɗan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, Seyi Tinubu, haƙuri bisa abin da shi ɗansa ya yi masa a azumin da ya gabata. Idan ba ku manta ba dai, a azumin da ya gabata ɗan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya karaɗe dukkanin jihohin arewacin Najeriya yana rabawa al'ummar musulmi abin hasafi na shan ruwa. A lokacin, idan za ku iya tunawa, ɗan shugaban ƙasa ya sha suka daga mutane da dama a arewacin Najeriya. Mutane da dama sun yi ta ƙorafin cewa maimakon shugaban ƙasa ya hoɓɓasa ya magance musu matsalar tsaro, a'a, sai ya turo ɗansa yana zuwa yana raba musu wani abin hasafi. Daga cikin irin wannan masu soke-soke da ƙorafi har da ɗan gwamnan jihar Bauchi mai suna Shamsuddin Bala Muhammad. Shamsuddin ɗin ya yi suka mai zafi a kan Seyi Bola Ahmed Tinubu a lokacin da ya ziyarci jihar ta Bauchi, inda ya raba abin hasafi ɗin a watan Ramadan. To wannan abin dai shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu bai manta ba. Daga cikin sharaɗin komawansa jam'iyyar APC, aka tilasta wa gwamnan jihar Bauchi lallai ya je ba wa ɗan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu haƙuri kamar da yadda jaridar ta rawaito. Kuma ma tuni, in ji jaridar, gwamnan na Bauchi ya riga ya je ya ba wa Seyin haƙuri. Amma sharaɗin da ya fi tsaya masa a rai shine ba za a hannanta masa jam'iyyar APC kacokam a jihar Bauchi ba. Wannan sharaɗi shine ya fi tsaya masa a rai, musamman cewa wai ba shine zai zaɓi wanda zai gaje shi ba. Bayan cika sharaɗi na bada haƙuri, wannan sharaɗin shine kamar yadda muka ce ya tsaya masa a rai. Tuni gwamnan na Bauchi ya ruga wajen shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, Yilwatda, inda ya nemi taimakonsa da ya je ya yi wa Allah ya gamsar da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya amince da tsarin nan na rabon mukamai a jam'iyyar APC na kashi 60 da kashi 40 wa sababbin shigowa da kuma waɗanda aka same su a jam'iyyar ta APC.
Kamar dai yadda ake a kowace jiha idan gwamna ya koma jam'iyyar APC. A zuwa lokacin haɗa wannan rahoton dai, a cewar jaridar, ba ta da tabbacin cewa ko shugaban jam'iyyar ya gana da shugaban ƙasa kan wannan buƙata na Ƙauran Bauchi. Idan ma ya same shi, ko shugaban ƙasan ya amince da wannan buƙata ta Bala Abdulkadir Muhammad. Amma dai a makon nan ɗin shi ko Bala Abdulkadir Muhammad ya tattauna da masu ruwa da tsaki a gwamnatinsa a jihar Bauchi, inda ya nanata musu aniyarsa na sauya sheka zuwa jam'iyyar ta APC. Wannan yunkuri na shiga jam'iyyar APC ɗin dai na Ƙauran Bauchi, gwamnan Bauchi Bala Abdulkadir Muhammad, ya fusata takwaransa Makinde, wato gwamnan jihar Osun, wanda dama su biyu ne rak suka rage a jam'iyyar PDP gwamnoni. Majiyoyi sun tabbatar da cewa Makinde ya fusata da wannan yunkuri na gwamnan jihar Bauchi a matsayinsa na shugaban gwamnonin jam'iyyar PDP, wanda ya kamata su haɗa kai su ci gaba da gwagwarmaya. Amma kuma sai suka samu labarin gwamnan na ƙoƙarin sauya sheka zuwa jam'iyyar ta APC. Yanzu dai idan ya tabbata gwamnan na jihar Bauchi zai koma jam'iyyar APC, APC za ta kasance tana da gwamnoni 32 daga cikin 36 na gwamnonin Najeriya. Gwamnonin da kaɗai za su rage ba su jam'iyyar APC shine gwamnan jihar Oyo Seyi Makinde, wanda yake a jam'iyyar PDP, sai kuma gwamnan jihar Abia Alex Otti, wanda yake a jam'iyyar Labour Party, sai kuma gwamnan jihar Anambra Professor Chukwuma Soludo, wanda yake a jam'iyyar APGA, sai kuma gwamnan jihar Osun Ademola Adeleke, wanda yake a jam'iyyar Accord Party. Idan ta tabbata gwamnan na jihar Bauchi Sanata Bala Abdulkadir Muhammad ya koma jam'iyyar APC, ya zama na gwamnoni huɗu kenan rak suka rage a jam'iyyar da ba ta APC ba. Hakan ma fa kar ku manta, ba a ƙaraso dab da zaɓen shekara ta 2027 ɗin ba kenan. Bisa ga dukkan alamu, Najeriya ta kama zama hanyar one party system. An kuma sha zargin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da amfani da hukumomin gwamnati wajen cizguna wa 'yan adawa. Idan har dai kana jam'iyyar adawa, to lallai sai an yi ta bin ka da bita da ƙulli, sai an yi ta tono laifukanka. Kuma dama an sha zargin 'yan siyasar Najeriya a koma wata jam'iyya suke da kowa da kashi a gindinsa. So abu ne mai sauƙi a je a bulluƙo wani laifinka na shekaru a bi ka da bita da ƙulli, muddin ba a jam'iyya mai mulki kake ba. Sannan ita ma jam'iyyar adawa mafi ƙarfi ɗin a yanzu, jam'iyyar ADC, ana zargin cewa kamar dai ba da gaske suke yi ba. Har izuwa yanzu ba a ga wasu ƙwararan matakai wanda ya nuna cewa za su iya kada gwamnatin APC a zaɓe mai zuwa ba. A yanzu dai ba a san macito ba sai miya ta ƙare. Za mu ci gaba da zuba idanu mu ga yadda abubuwan za su gudana. Ga mai son karanta cikakken labari na sauya shekan gwamnan Bauchin kuwa, zan bar link na labarin a description na wannan bidiyo. Sai ka je kawai ka danna ka karanta.